Cewa idan nono yana fidda ruwa, ba za ku sha nonon mata ba saboda ta haihu nononta na fidda ruwa. A'a, ruwan nono na da matsala wa jikin maza. Wa ya gaya muku? Kamar yadda ruwan nono yake da fa'ida a jikin jinjiri, haka yake da fa'ida a jikinka namiji kai ma babba. Ruwan nono na ƙara ma namiji kuzari. Ka daure, ka taimaki matarka, ka dinga sha mata ruwan nono, ka dinga shan nononta ko da a ce da ruwa. Yana preventing abubuwa da yawa. Wannan nonon da kake gani shine yake mafi yawancin mata abin da yake sa su su ji suna buƙatar namiji. Sensitive area ne na mace wanda idan ba a wasa da shi, ba ko ke da kanki ba kya wasa da nononki idan dai babu wanda zai taɓa miki, baki da mijin da zai sha miki nono ya tattaɓa miki ya yi miki wasa da shi. To yana da kyau ke ki dinga sa hannunki da kanki kina mulmula nonon kina wasa da shi saboda wasa da shi kamar exercise ne. Sannan idan namiji yana shan nonon mace, bugun zuciyarta na ƙaruwa zuwa 110. Wannan nishin da take yi na ɗin nan da take yi gabaki ɗaya yana daidaita gudun jininta. Zuciyarta na harbawa da sauri sannan jinin jikinta gudun shi na daidaita, yana ƙara ma jininta gudu na jiki. Amma idan ba a wasa da nono, ba a shan nono, za ka ga akwai opportunity a chance na samun ciwon kansa idan ba a taɓa nonon mace, ba a wasa da shi, ba a sha. Amma macen da ake sha mata nono, ake mata wasa da nono zai yi wuya ka ga ta samu ciwon kansa. Ciwon kansan nono ba zai kama ta ba. Wannan shan da ake da wasa da shi da ake yana preventing ciwon kansa. Mata, ku daina hana mazajen ku taɓa muku nono, ku daina hanawa ana taɓa nonon. Me zaki da shi? An baki ne da Allah ya miki shi ne saboda namiji ya ji sha'awanki ya taɓa ya ji daɗi. To ki bari a taɓa ɗin, a mulmula, a yi wasa da shi, a sha miki. Ke kanki kin san irin daɗin da kike ji idan ana shan miki nono, musamman ace ana shan kan nipples ɗinki, kan ɗan kan nan. Idan kana wasa da ɗan kanta, kana ɗan mulmula, kana sha mata, kana wasa da harshenka a kai, haka kana mata, za ka ji numfashinta ma yana canjawa, yana canjawa. Kai kana taimakon ta ne gurin lafiyar jikinta. Idan kana sha, numfashinta na daidaitu, na harbawa da sauri-sauri, bugun zuciyarta zai daidaita. Sannan jinin jikinta shi ma zai dinga gudu da sauri ya daidaita. Ko da akwai ruwan nono, ruwan nono na da amfani a jikinka. Duk girmanka ruwan nono na sa kuzari wa maza. Yana ƙara muku kuzari, yana ƙara kuzari. Ka sha, matarka ce, ka sha abinka, ka yi mata wasa da shi, ka luguguta nonon nan, ka tabbatar ko'ina na jikinta har sai ta ji ta gamsu. Ka san akwai matan da idan ana wasa da nonuwansu ma sukan iya kawowa. Mace in kana wasa da nononta akwai wacce za ta iya kawowa. Akwai wacce za ta iya kawowa saboda tsabar daɗi. Wata za ka ga har mimmiƙewa take yi tana zullo tana kamo ka saboda abin ya kai mata yanda ranta yake so, ya shige ta. Kana wasa da nonon nan za ka ga ta jiƙe, za ka ga ni'ima ta sauko, gindin nan ya jiƙe. In ka shiga sai dai ka yi ta facal-facal kawai a cikinsa kana jin daɗi. To rijiya ta riga ta kawo ruwa. Amma ka zauna kai dai kawai ta buɗe ka shiga, ba za ka taɓa mata ka ji ta ji daɗi ba, ba za ka yi komai ba. Ta ina rayuwa za ta tafi a haka? Don Allah a dinga luguguta nonon nan, a dinga luguguta shi.